Yawwa, ya a ƙanwata, za a fita kenan. Sai ina?
Eh?
Sai ina?
Zan fita ne.
Shine nace sai ina?
Gidan su Musa.
Me ke ta ɓoyewa haka a hannunki?
Kuɗi ne.
Kai, kutuma wannan maƙudan kuɗin ba ina kika same su? Ina za ki je ma da su? Mama ce ta aike ki? To, me za ki je yi?
Ba kun ce Musa ya fito ya aure ni, shi kuma bai da kuɗin aure ba?
Eh, kawo Hamisa haka ya ce ya turo.
To shi ne na sai da gadon mama zan kai mai kuɗin nan.
Eh?
Ya kawo sadaki na.
Shi ne kika sai da gadon mamanmu za ki kawo mai kuɗin ya kawo sadakinki. Kutuma nawa?
100,000 ne.
100,000 ne. Za ki kika sai da gadon mamanmu za ki kawo mai kuɗin ya kawo kuɗin aurenki. Ka amma ban taɓa sanin ki ƴar kutuma ba ce sai ita maman namu sai ta kwana a me?
To ai ban sai da katifan ba, katifan tana nan yadda dinga kwana a kai.
Baki sai da katifan ba, sai kika sai da gadon saboda tsabar rashin hankali. Kenan kin fi son Musa akan mamanmu kenan.
To ai ban ci ba sai da katifan ta ba, gadon ta kawai na siyar ai.
Kika siyar za ki kai wa Musa ya kawo kuɗin aure. Ka ai ban taɓa sanin baki da kai, ban taɓa sanin ke mahaukaciya bace sai wanda bai da kuɗin sadaki da zai kawo kuɗin aure, in ta yaya zai dinga ciyar da ke?
Babanmu ba yana aurar da mu da gara ba?
Eh.
Sai mu ci gara.
Sai ku ci gara, in kuka gama cin gara fa?
To kafin na ai komai na Allah ne.
Komai na Allah ne. Ka wannan gaskiya san in soyayya ya ɗibe ki ko. Kai. Allah ya so ma na ganki da haikin tafi da kuɗin nan. Za a je kai ma wani Musa katon banza. Yana can bai sana'a komai, kullum sai yawo da littafi da biro a bakin layi. Kawo kuɗin nan. In baki kawo ba sai na ci uban ki, kawo kuɗin. Kai wayo ta ku wayo.
Ina gabatar muku da sahihin magungunan mu da muka saba kawo muku su a kullum. A yau ma mun sake kawo muku maganin sanyi, basir, ƙarfin maza, maganin ciwon ulcer, hawan jini, ciwon siga, duk muna da su. Sannan maganin ƙarfin mazan mu sahihi ne wanda zaka daɗe kana saduwa da iyali. Sannan kuma muna da maganin ulcer. Ka musamman ma a wannan watan Ramadan da muke da shi, akwai masu fama da ciwon ulcer. To insha Allahu idan ka yi amfani da wannan maganin za ka yi watan Ramadan cikin kwanciyar hankali, kuma Allah yadda za ka rabu da ciwon ulcer. Sannan kuma masu fama da ciwon sanyi, wato ciwon sanyi wanda yake hana haihuwa, wanda yake toshe mahaifa, kuma muna da maganin ku. Sannan akwai sanyin mara, akwai sanyin gaɓoɓi, akwai sanyin fata, duk muna da wa'annan magunguna. Duk mai buƙata zai tuntuɓe mu akan wannan lambar. Sannan kuma idan har ba magani zaka siya ba, kakka kira kuma kakka yi magana ta WhatsApp dan Allah. Kuma sannan sai mutum ya tura mana kuɗi muke tura magani. Kar ku manta akwai maganin hawan jini, sanyi, ciwon suga, typhoid, malaria. Muna da magunguna masu kyau in Allah ya da duk mai buƙata ya mana magana.